Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanin su. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya nisanta kansa da zargin shirin komawa jam'iyyar APC. Ma'aikatan wutar lantarki a Najeriya sun janye daga yajin aikin da suka tsunduma. Rundunar sojin Najeriya ta kama mutane biyar da ake zargi masu garkuwa ne tare da ƙwato makamai daga wajensu. Jigajigan jam'iyyar APC a Kano sun sake jaddada goyon bayansu ga shugaba Bola Ahmed Tinubu tare da shirin domin samun nasara a babban zaɓen 2027 da ke tafe. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Juma'a 4 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 26 ga watan Satumba shekarar 2025 miladiyya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya nisanta kansa daga kalaman da ake yaɗawa cewar ya aika takarda ga jam'iyyar APC domin shirin komawa cikin ta. Kwankwaso ya bayyana haka ne a wata sanarwa da ya fitar a yau Juma'a. Ya ce batun da ake yaɗawa ba gaskiya ba ne kuma bai aike da wata takarda domin komawa cikin jam'iyyar APC ba zuwa yanzu. Kwankwaso ya buƙaci jama'a da su yi watsi da batun da ake yaɗawa wanda ya bayyana a matsayin zance mara tushe. An yi ta yaɗawa a kafofin sadarwar zamani cewar Kwankwaso na yin wata tattaunawa domin komawa jam'iyyar APC, wanda ake zargin tuni ya aike da wata takarda ga shugaban jam'iyyar na ƙasa. Batun da Kwankwaso ya musanta a yau. Jam'iyyar APC a jihar Kano da jigajigan jam'iyyar sun sake jaddada goyon bayansu ga salon tafiyar mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu. A wani taro da suka gudanar a Abuja jiya Alhamis ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban jam'iyyar a Najeriya Abdullahi Umar Ganduje, ya ce sun yi taron ne bisa dalilai guda uku da suka bayyana a matsayin al'amarin da ya shafi cikin gida. Daga ciki akwai batun tabbatar da nasarar jam'iyyar a jihar Kano bayan rasa kujerar gwamna, wanda suka ce hakan ya nuna irin nasarar da suka samu a lokacin da suke da kujerar gwamna a jihar, da kuma duba hanyar da za su karɓe zaɓen a jihar a zaɓe mai zuwa. Sai kuma batun miƙa godiya da goyon baya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa ayyukan da ya yi a Kano da kuma irin mutanen da ya baiwa dama na ba su muƙamai daga jihar Kano. Taron da aka yi dai na manyan jam'iyyar APC su ne suka halarta, ciki har da sanatoci da 'yan majalisar tarayya da ma tsaffin shugabanni a muƙaman siyasa daban-daban. A nan kuma jam'iyyar ADC ta buƙaci da 'ya'yan jam'iyyu daban-daban da su yi gaggawar komawa cikinta, yayin da jam'iyyar ta koka akan cewar mutanen da suka fice daga jam'iyyunsu har yanzu ba su koma cikin jam'iyyar ADC a hukumance ba. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Malam Bolaji Abdullahi ne ya bayyana haka, wanda ya bayar da misali da tsohon shugaban Najeriya Atiku Abubakar da ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar PDP kuma har yanzu bai bayyana komawa cikin jam'iyyar ADC a hukumance ba. Da kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi wanda ya bayyana ficewa daga jam'iyyar Labour Party amma bai bayyana komawa cikin jam'iyyar APC wato ADC a hukumance ba. Sanarwar ta buƙaci da al'umma su yi tururuwa domin komawa cikin jam'iyyar ADC ta yadda za su samu dama domin tsara yadda za su karɓe mulki a babban zaɓen 2027 da ke tafe.
Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Najeriya ta buƙaci da a yafewa ƙasashe da ake bi bashi domin taimakawa ƙasashe masu tasowa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne ya yi kiran ga ƙasashen duniya da su yafe bashi ga ƙasashe masu tasowa, yana mai cewar hakan hanya ce mai wato madaidaiciya ta wanzar da zaman lafiya da ci gaba. Tinubu, wanda mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya wakilta, ya yi wannan kira ne a lokacin da yake gabatar da jawabin ƙasa a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80 a birnin New York. Ya ce akwai buƙatar wani sabon tsari na doka mai ɗorewa maimakon wato makamancin Kotun Duniya ta Kuɗi da zai ba ƙasashe masu tasowa damar kuɓuta daga ɗaurewar tattalin arziki na dogaro da fitar da albarkatun ƙasa ba tare da sarrafawa ba. Ya bayyana Lagos Action Plan da aka tsara shekaru da dama da suka gabata, wadda ta bayyana hanyar kaucewa bashi da dogaro da shi, tare da baiwa ƙasashe damar ƙirƙira daga cikin gida a fannonin kamar noma, ma'adanai da kuma sarrafa man fetur. Dangane da harkokin Afirka, Tinubu ya ce Najeriya tana maraba da yunƙurin zaman lafiya a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, tare da jaddada cewar zuba jari na ƙasar da wato na ƙasa da ƙasa zai iya kawo ƙarshen rikice-rikicen da suka shafi ma'adanai. Ya ce saka hannun jari a bincike, haɓakawa da kuma sarrafawa waɗannan ma'adanai a nahiyar Afirka zai taimaka wajen sauya tsarin samar da kayayyaki ga kasuwannin duniya tare da rage rikice-rikice tsakanin manyan ƙasashe. Shugaban ya ƙara da cewa Najeriya da sauran ƙasashen Afirka sun yi nasarori a cikin shekarun baya-bayan nan wajen gyara harkokinsu na cikin gida. Ya ce idan aka samu sauye-sauye da za su ƙarfafa tsarin kuɗaɗen duniya, za a iya yin wato za su iya kaiwa wannan gaci da mataki na gaba inda kasuwanci, zuba jari da riba za su buɗe sabbin damarmaki ga nahiyar Afirka. A nan kuma ma'aikatan lantarki a Najeriya sun sanar da janyewa daga yajin aiki da suka tsunduma sakamakon rashin biyan su albashi da gaza gudanar da wata yarjejeniya da aka ƙulla tun a baya. Wannan ya biyo bayan wata takardar yarjejeniya da aka sanya wa hannu, wato aka sanya wa hannu tsakanin ministan makamashi da ƙungiyar ma'aikatan. Ma'aikatan lantarki sun tafi yajin aikin a jiya Alhamis bayan gaza biyan su albashinsu tun daga watan Afrilu. Sannan suka koka kan rashin lafiyayyun ababen hawa da kayan kariya daga hatsarin lantarki. Bayan fara yajin aikin ne ministan makamashi Adebayo Adelabu ya buƙaci ya zauna da su domin samar da matsaya. A cikin yarjejeniyar sun buƙaci ministan ya bibiyi rahotannin kwamitin da aka kafa kan batun a watan Oktoba mai kamawa. Haka kuma sun buƙaci a ci gaba da zama da ƙungiyoyin don tabbatar da an cika alƙawuran da aka ɗaukar musu. Najeriya dai an tsinci kai cikin duhu sanadin tafiya yajin aikin da ƙungiyoyin ma'aikatan wutar lantarkin suka yi a jiya Alhamis.
Daga jihar Kwara kuwa, rundunar sojin Najeriya ta kama wasu mutane biyar da take zargi masu garkuwa da mutane ne tare da ƙwato wasu makamai daga wajensu. A cewar rundunar, sun kama bindigu ƙirar AK-47 guda shida a ƙaramar hukumar Ifelodun ta jihar. Wani babban jami'in soja ne ya tabbatar da haka, ya ce an kama mutanen a jiya Alhamis. A cewarsa, jami'an sojin na aikin sintiri ne suka kama mutanen biyar bayan tsare su a titi. Wannan na zuwa ne bayan wasu mutane shida da aka kama da zargin garkuwa da mutane a wato Baballa da ke ƙaramar hukumar Ifelodun ta jihar Kwara kwana guda. Zuwa yanzu dai waɗanda aka kama an miƙa su ga helikwatar 'yan sanda da ke babban birnin jihar, wato Ilorin, domin faɗaɗa bincike. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu yi sallar Juma'a lami lafiya.